Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wani sabon darasinmu na yau, wanda za mu yi magana ne insha Allah akan wata fa'ida mai muhimmanci. Lallai fa'idan tana da muhimmanci ga iyaye wanda musamman suke da 'ya'ya mata. Insha Allah wannan fa'idan zai ba ku dama ne yanda za ku yi karanta wani abu daga cikin Alkur'ani mai girma wanda zai taimaka wurin kiyaye 'ya'yanku daga yawaitan zinace-zinace da yake ya addabi wannan al'ummar da muke ciki. Insha Allah in dai kai wannan, 'ya'yanka mata za su shiga cikin ko cikin maza 1000 ne ko ma maza nawa ne, insha Allah, Allah da taimakon shi zai bashi kiyaye, zai kiyaye ma 'ya'yanka akan sharrin wasu maza ko kuma sharrin su da zai sa su auka harkan zinace-zinace. Insha Allah za mu ga abin a gaba. Sannan muna roƙon da Allah, idan farkon zuwanka ne, da ka daure ka danna mana alaman subscribe, sannan kuma ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing domin sauran al'umma su masu amfana. Mun gode. Amma fa ka fahimta da kyau, ana ma ƙananan yara ne kafin su tasa, yara mata ƙanana kafin su tasa kenan, su ne ake ma wannan abun. Ba wai wanda sun riga sun girma ba ko sun riga sun kai munzalin balaga ba ko wani abu. Yara ƙanana jarirai kafin su tasa insha Allah ake yi. Ana karanta aya ta ƙarshe tun da farkonta har zuwa ƙarshe, aya ta ƙarshe daga cikin Suratul Tahrim.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Insha Allah wannan ayan ne za a dinga tofa ma jariri ƙafa uku ko ƙafa biyar ko ƙafa tara a gabansu. Haka za a dinga musu lokaci bayan lokaci. Idan kuma sun tasa, sai a dinga karantawa, ana tofa a ruwa, ana ba su suna sha. Insha Allah.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.